Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ta Daban na biyu, kashi na 17, wato kashi na ƙarshe. Ba za ta iya jurar wannan yanayin da salon nashi ba, tabbas, don haka ta buɗe baki da niyyar fasa ihu. Ya yi saurin toshe bakinsa da nata, shi ma nashi jikin na saki. Wani kalan kyakkyawar runguma ya mata, yana rasa abin da ya dace ya mata, sai kawai ya sake rungume ta jikinsa. Yana bin ko'ina nata da wani kalan fitinannen kisses da romance na musamman. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna romance na junansu. Wani shegen life aka zuba a wurin nan yau na musamman wanda tarihi ba zai manta ba. Ta juya shi son ranta, ya juya ta son ran shi, ta haukata shi ya haukata ta. Suka taru duka suka haukata junansu da zumarsu ta ƙauna. Dama ba maganar yaran nasu, domin tun dama can ba wurinta suke kwana ba, ‘'ya'yan ‘'yan gayu kenan, ‘ya'yan kuma gata. After around 2 p.m., a matuƙar kasalance da kuma mutuwar jiki ya janye ta a jikinsa, yana shigewa bathroom ya fara tsarkake jikinsa domin bai son kwana da najasa. Idan zai yi sex da ita sau 10, to za su yi wankansa sau 10 a haka. A cikin satin ne kuma Aisha na Sidi ta saki zazzafan sabon fim ɗinta wanda Diamond Misha ce marubuciyar fim ɗin, ta kuma yi directing na fim ɗin. Ya ilahi, zan so ku kalli yadda media ta turnuƙe, turnuƙewar da tun yayin Diamond Misha rabon da ta yi sai a yau. Domin fim ne da ya samu kallo na jama'a sama da miliyon 15 a cikin kwana ɗaya tak. Tuni ɗan hannun damar Ammin Kulaila wato Abis Fulani ya je ya saki zazzafan bayani dangane da wannan shahararren fim ɗin da shi ma ya kusa tashin kansa. Domin kuwa wata irin soyayyar tashin duniya aka buga wacce ƙarshe ƙaddara ta raba su ƙit, kowa ya nasa wuri. Sai dai shi yana tare da ita, yana bibiye da duk wani lamari nata. Kai tsaye je duk wasu kafa tashi ta media ya ɗora wannan zazzafan comment ɗin kamar haka. Lalle kada ka raina ƙanƙantar masoyi ko maƙiyinka, kar kuma ka ɗauki tsanar duniya ka ɗora ma mutum da baka san ko waye shi ba. Lallai na jima ban kalli fim ɗin da ya ratsa zuciyana irin yau ba. Malam, je ka kalli fim ɗin Fiye da Haka domin ɗauke yake da sabon darasin rayuwa. Duniyarsa guda ya sadaukar akan soyayyarta, ya sadaukar da farin ciki da rayuwarsa da jinin jikinsa, ya ba ta kyautar 'ya'yansa ba tare da ta sani ba, yana kare ta daga duk wani harin maƙiyanta. Kada ka damu da wanda bai damu da kai ba, kada ka matsanta son wanda baya son ka, ka taimaki wanda baya taimakon ka, ka ziyarci wanda baya ziyartar ka, ka amsa gayyatar wanda baya amsa taka, ka karɓi uzurin wanda ya ba da uzuri, ka yi haƙuri a inda aka kasa haƙurce maka, ka kaucewa abin hannun mutane, ka ƙoƙarta kyauta da abin da Allah ya hore maka, ka so wanda duk ya nuna maka ƙauna, ka nisanci wanda baya ƙaunar ka, amma ka kaucewa nuna ƙiyayya. Amma kar ka yarda ka rasa soyayyar wanda zai iya ba da rayuwarsa a kanka, tamkar da yadda Musha ta bar ƙaunar. Kai mai sauraro, bara daina barka haka. Lalle wannan sabuwar jaruma kuma 'yar baiwa wato Aisha na Sidi ta faso a cikin wannan ƙayataccen shirin nata, wanda wannan jarumar tamu lamba ɗaya da har yau ba a samu wanda ya maye gurbinta ba, wato Diamond Misha Samir J Dance ta daban ɗinmu kenan, ta zage ta zagargare dantse wajen shirya wannan ƙayataccen fim ɗin naku, wato Fiye da Haka, inda wannan jarumar tamu Aisha na Sidi Musha a cikin fim ɗin tauraron ta ya sake haskaka duniyar, wanda mutanen suke jin ta 100% lalle ita ce za ta maye musu gurbin Diamond Mishansu. Haka a wannan karon ma Abis Fulani ya yi post a duka shafukansa. Sosai duk inda ka gilma a media magana ɗaya ce dai ke ta faman maimaita kanta. Wato zancen Aisha na Sidi da irin rawar ganin da ta taka a cikin fim ɗin Fiye da Haka. Don haka cikin satin dai duk inda za ta yi, tare take yawo da guards ɗin da suka bata saboda tsaro. Shi kansa Director Abdulaziz Dakata, sunansa ya sake yin wata irin shura sanadiyar fim ɗin, da Allah ya ma wani kalan ɗaukaka shi ma ba na wasa ba. Sunan Diamond Misha kansa ya sake zama ado a cikin duniyar sama. Haba, nan fa ƙananun actress suka fara son fara hulɗa da ita ta ƙarƙashin kamfaninta, da ke dama sam ita bata da wani ɗagun kai, sai take maraba da duk wanda ya zo gare ta. Tuni ta tara ƙananun jarumai ta ƙarƙashinta, tana sake buɗaɗa musu ko menene fim. Ta nuna musu cewar bayyana tsiraici da shigar banza ba shi ke nufin silan ɗaukaka ko nasararka ba, domin duk wanda Allah ya ba ɗaukaka mai irin haka, za ka kalla daga ƙarshe ƙarshen nasa baya yin kyau ƙwarai. Kana ka sa a ranka cewar neman halal ɗinka ne ka fito, ba wai yawon bayyana tsiraicinka ba. Yanzu dai Khadija Yobe ta zama izina da misali ga sauran actress, ita da Muhsin Ali Yahaya da kuma ɗan uwanta Mo Amin Sef, yanda rayuwa ta yi da su suna can garkame hannun hukuma. Ko cikakken 2 weeks Misha bata yi ba, ta koma a ɓangaren Jiraj ɗin ta fara wani kalan jinya sosai. Ga yaran da duk su ma suke kusan jigace, duk da ba wani damuwa suka yi da nono ba. Dan tun safe idan suka tafi cikin gidan sai daren bacci.
To kusan za mu iya cewa sau ɗaya suke shan mamansu, tunda dama kwana ba a maganar sama tuni. Dole Anna ce ta matsa ta ce lallai su je asibiti. A lokacin Jurej ma baya ƙasar, yana Madina kwanansa 5 da tafiya. So da tare ma za su tafi, kafin kuma a yanda ba ta jin daɗi sosai sai ya bar ta gidan. Don haka Anne ta sa yayan Mohan ya kai su asibiti mafi kusa mai kyau da tsada. Awon farko suka gane cewar tana ɗauke da ciki har na tsawon watanni 4. A lokacin da likitar ta fuskanta ɗauke da murmushi take sanar da Anne cewa ai Mishan ciki ne gare ta. Da ta daskare ta kusan 30 minutes bata motsa ba, kafin kuma ta furta, "Ci, ci me? Haba 'yar nan, sake dai dubawa." Murmushi mai kyau Dr. Asiya ta yau da fitowarta kenan, ita ma ta furta, "Ai dole abin ya baki mamaki Anne. Ga kyautar yara har biyu, kana ko watanni 6 ma bana jin sun cika, amma sai gashi Allah ya sake azurta su da samun wani bebin. To barakallah, masha Allah, dan ma yaran sun fara neman tsayuwa abinsu ai." Ha. Anne ta kawo wata goruwar ajiyar zuciya a ranta, tana furta, "Yau na ga idizin dirni Zainab, sai gashi labarin da aka bani kishiya ta yi ciki a ɗakin kishiyarta ni ma yau ya faru akan kaina. Ciki a gabana, wa ma ya sani ko a ɗakina ne aka ɗirka cikin, ina zaune ba no zaman gadin banza. Yo banza mana, tunda har wannan mai fuskar kamilallen zai iya sallaɓowa har inda nake ɗirka wa mace ciki ba tare da na sani ba." A bayyane ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka ci gaba da shirya mana zuriya ɗayi ba, tirƙa shi." Ta sake furtawa tana mai sake faɗin, "To kuwa wallahi ba wanda zan baiwa labari, kowa sai dai ya ji ta haihu ko ya ganta da cikin shi ma idonsa ya yi kallo har uwar ta ta yasin." Daga haka suka tattara suna komawa gida, ba tare da ta ce mata uffan ba, kamar yadda ita ma Mishan bata ce mata ƙala ba. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Kullum kwanan duniya sai sun yi video call da Jurej, ya gansu ya ga yaransa da suka soma tafiya abinsu. Ji yake kamar ya yi fiffike ya zo nan Naija ya gansu, barin ma uwar gayyar tasa wato Diamond Misha Samir Jedans. Sai dai duk wayar da suke yi Misha bata barin sa ya ganta, sai dai a kwance ko zaune da katon himar abinta. Wani bin ma iyaka yaran take ba ma wayan su yi ta masa gwarancinsu, shi kuma yana biya su cike da nishaɗin jin cewar jininsa yake gudana a duka jinin yaran. Tuni ma ta kwashe yaran ita ma tana jan nata bakin ta yi shiru, dan zuwa yanzu kowa da ke mansion ɗin ya san da zaman cikin Misha. Cikin week ɗin Jurej ya kammala interview nashi da ya je, wanda suka gudanar tsakanin wasu manyan malaman addini har na ƙasashen ƙetare. Babu wanda ya san da cewar zai dawo ɗin cikin satin, domin so yake yi surprising nata. Don haka ya gimtse bakinsa, iyaka mazan ne kawai suka san da dawowan nashi. Manyan motocin ne suka je taryansa, kai tsaye suna yowa nan mansion ɗin da shi. Sai da ya fara ganin iyayensa kaf mata da mazan, kafin ya tafi domin watsa ruwa jikinsa. Kasancewar a cikin jirgi suka yi sallah tare da babban amininsa lamba ɗaya, da shi ne pilot ɗin da ya tuƙo jirgin, wato Aliyun Queen Fatima na cikin littafin Ƙauna Biyu. Yaransa yake fara son gani first, amma bai gansu ba, suna ɓangaren maminsu, da a gwarancinsu suke kiranta da Ami, wanda kowa ya san mami suke nufi kenan. Allah sarki Misha, duk yau wuni ta yaran na bata ciwon kai da na baki, don wuni ta tana yi musu magana. Daga ɗaya yayi abu, to shi ma kuwa ɗayan sai yayi, barin ma Arif da ya kasance shine Hussein, tana zaune bowl ɗauke a hannunta da take shan Golden Mo da madara. Yaron ya zo gudunsa yana tankaɗar bowl ɗin da sai da abin da yake ciki ya sama, sannan ya dawo saman fuskarta yana ɓarewa a duka jikinta. Don haka a wani mugun fusace ta ce, "Wallahi Arif, idan ka bari na kama ka, sai ka faɗa min ta yadda aka yi aka haife ka, don ubanka tun da kai baka jin magana." Juraj da tun ɗazun yake a tsaye bakin ƙofar ne cikin wannan kamilalliyar muryar ya ce, "Ai ni kaɗai ne wanda zan faɗa miki yadda aka yi aka haife sa, ba wai shi ba yarinya ta." Cak ta tsaya domin jin muryar wanda bata zata ba, domin koko a ɗazun sun yi waya da ke ba VC ba ne shi yasa bata fahimta ba. Hakan ne sanya ta juyo baki ɗayanta don tabbatar ma da kanta ko shi ɗin ne ba gezau ɗin da idanuwanta da kunnuwanta suka saba mata ba ne na murya da ganinsa ba. Wanda shi kuma juyawar nata fararen idanuwansa masu cike da wani kalan kewanta suna sauka kan cikinta ɗan watanni 6 da satikai. "Jar uba, lallai shak da iya aiki kake," ya furta a ransa. A bayyane fuskarsa ɗauke da wani shegen annuri ya nufota domin cira ta yayi ta juyi da ita a wurin. Sai dai 'yan kyawawan kids ɗinsa suka tare hakan ta hanyar nufarsa suna gwama gwarancinsu wajen haɗa pa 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 woyoyo. Wani kalan ware ma yaran hannuwansa ya yi, idanunsa har wani haske-haske suke ƙarawa da narkewa akan ƙaunar yaran da uwarsu.
Cira su su duka biyun yayi ya manna saman ƙirjinsa, kafin ya sumbaci goshinan kowannensu yana mai furta, "My happiness ɗin papansu, owo." Shi ma ya yi musu maganar cikin 'yar zolaya, yana jefa wa yaran chocolate kowa a bakinsa, bayan ya sauke su yana ɓare musu. Uwar ya nufa ya shigar da ita jikinsa, yana sumbatar makoshinta ya furta, "'Yar aljannar duniyar papanta, Ubangiji ya shirya min ke, ya kuma yi miki albarka da sake shiryar min da ke duniyar papanta. Sauke ni papa, kar na karya maka baya da ƙugu, gobe na rasa mai bani irin wannan." Ta yi maganar tana nuna cikin da ke jikinta, haɗi da kuma ɓoye fuskarta cikin wuyansa. Tana wani irin zuƙar ƙamshinsa tana kaiwa har cikin cikinta. Lips nashi ya kai dab da kunninta, tare da furta, "Har abada kuwa babu mai baki irin wannan ɗin, sai dai ni kaɗai ɗin kuwa, ko da na karye ɗin na yi raga-raga, na yi irin ta guragu." "Kai papa, ba kyau." Gashin kanta daban ɗin da ke kai ya zame, ya shafa yana ɗan sakin wani mayan murmushi, ya furta, "Mai kyan kenan bebin papanta. Na manta ban zauna na koyar da ke cewar irin waɗannan kalaman ga ma'aurata abu ne halastacce ba, domin ire-iren waɗannan kalaman kan motsa sha'awan juna, musamman ma wanda sha'awar su ke nesa sosai. Ire-iren waɗannan kalamai kan taimaka wajen jawo ta kusa." Ƙarashe maganar yayi da ɗan jan sautin, jin yadda kiddon nashi ta wani kalan bashi mitsini gefen wuyarsa, har wurin na yin ja. Kai tsaye bedroom nasa suka nufa, wanka ta bar shi ita kuma ta fice da sauri-sauri, ta je ta masa ɗan abin da zai ci. Salma wacce ta shigo ɗaukan yaran da ita ma yau ta zo wunin gida, duk da sun gaisa sake gaisawan suka yi, tana ce mata ta ajiye yaran ta ɗan kama mata da wani aikin. Faka-faka da ke suna da komi da komi ta masa sakwara da jar miya, tana ɗiban wata daban, ta haɗe da su tarugu da kayan magi, ta karɓe tana cuccurawa. Yam balls mai rai da lafiya da ya ji tarugu da albasa da dakakken nama ta masa, wanda ya ji uban ƙwai na tashin kai da tashin gari. Tsaf suka kammala komai cikin abin da bai wuce mintuna 50 ba. Daga nan ita ma Salman ta ɗebi yaran da zuwa lokacin sun yi bacci, tana mata sallama ta tafi. Kai tsaye bedroom nata ta wuce, bayan ta shirya masa night dinner ɗin a falonsa. Wanka ta yi na musamman tare da wasu 'yan gyare-gyare. Ta shirya cikin buɗaɗɗiyar rigarta, ta wancan cikin da kawai Juraj ɗin ya sa a kamfani aka ɗinka mata su kaloli da yawa, masu faɗi ba masu kama jiki ba. Wani koren turare ta shafa saman ƙirjinta da ƙasan mararta, domin iya nan ake shafawa. Bayan ta shafa wannan ɗin, ta shafa na hammata ta yi gyare-gyarenta da wani shegen miski irin babbar jarkar nan na mata mai asalin kyawu ta zuba cikin ruwan ɗumi, tana zama a cikinsu na tsawon mintuna 20 haka. Daga nan ta jefa strawberry fresh tana nufar sashensa. A lokacin yana zaune cikin irin doguwar riga ta maza wacce ake ɗaure igiyoyin ta gaba. Tunda hancinsa suka zuƙo masa ƙamshinta sau ɗaya, da ya ja idanunsa ya lumshe bai buɗe ba. Hannunsa dafe da saman ƙirjinsa, wannan dai wannan shegen shu'umin ƙamshin nata da ko a gaban uban waye, in dai zai ji shi jikinta yake manta da kowa, yake susuce mata. Don haka ya sha kunyata a gaban surakanai manyan mutane, in dai akan Misha ɗinsa ce renonsa kuma. Zama ta yi dab da shi tana kwantar da kanta jikinsa, tare da buɗe baki a natse tana gaida shi, tare da ce masa gacen dinner na jiransa. Wani kalan birkito ta cikin jikinsa ya yi, yana yin ƙasa da kanta tare da manna ƙofofin hancinsa saman wuyarta zuwa ƙirjinta, domin ya ji daɗin shakar da kyau, ko Allah zai sa ya daina azabtuwa da halin da turaren kawai ya jefa sa. Kafin a wani kalan mataccen lalataccen sauti ya ce, "Yarinyar nan ko? Kina son kashe papanki ne kam? Kawai ki huta ko buddi?" Ya faɗi yana toshe bakinsa da nata, wanda ya sa ta saurin furta, "Fa abincin kar ya huce kuma mai daɗi na maka, sakwara da yam balls da farfesun tsokar namar da ka fi so." Wani kalan ɗan waro mata idanunsa irin nata yayi tare da furta, "Shikenan dai kiddo. Kin dage sai kin ja ma ɗan baiwar Allah nan kariyar tattalin arzikinsa. Yam balls ɗin dai ina na hana shi saboda ɓarnar kwanan nan da ke min." Ya yi maganar idanunsa cikin nata. Baki ta ɗan turo gaba tare da furta, "Har ma gaban abada tattalin arzikinka ko jijjiga ba zai yi ba, balle ya karye papa. Idan ma na karya akwai tarin na babies nawa. I love you kiddon papanta." Ya faɗi yana tashi da ita kai tsaye suna nufar falonsa inda ta shirya mai dinner ɗin. A tare suka ciyar da junansu, wanda duk suka susuce a wurin suna shan love nasu abinsu. Tun akan sofar suke wani kalar romance na junansu. Daga zaunen da yake tana kan kafafunsa, ya kwantar da kansa jikin kujerar yana kwanto da nata kan saman jikinsa. Kafin cike da wani kalan mayen so yake kallonta, ya kira sunanta a wani irin mugun natse. Rankwafowa ya kanta a hankali cikin nutsuwa ta saman ƙirjinta, yana sake ambatar sunanta da wani natsatsen sautin da ya sake dilmiyar da ita. "Zazzafar Jurej, Ashe har wani ƙwan na sake dasawa a nan, shine ko aman albishir da haka? To kuwa tukuicin hakan zaki ji a jikinki, dan dole ki fanshe 2 months ɗin da ban yi tare da ke ba, kiddo. Ya yi maganar numfashinsa mai ɗumin gaske na sauka akan fuskarta da wuyanta da ya ɗan shafo, yana saka tsikan jikinta miƙewa, haɗi da jan wani kasalallen numfashi. Saukar lallausar tafin hannunsa akan fatar gadon bayanta yana gogawa ya saka ta buɗe idonta a kansa tare da jan wani sabon numfashin da ya saka sa kallonta. Ɗaɗɗage ta yi tana saƙalo wuyarsa tare da kallon lips nashi da suke nan fresh. Ta kai bakinta a kansu tana haɗe su da nata. Tana masa wani kalan lafiyayyen shan da ya saka sa wani kalan tarota jikinsa, yana zama da ita jikinsa. Ci gaba da kissing ɗinsa ta yi, wanda ya sanya kansa juyewa a take. Tana sake saka hannuwanta biyu ta zagayo wuyansa, tana lumshe idanuwanta, kamshinsa kawai na sake kashe ta. Hannuwansa biyu ya sanya yana sake kama wuyanta da kyau, ya fara tsotson bakinta da ke cikin nashi. Wani irin nutsuwa da tsananin sonta da yake cin jini da zuciyarsa kowace daƙiƙa na sake masa ƙawanya da dabaibayin da bai isa fita ko tsallake tarkonsu ba. Sake zaunar da ita akan kafafunsa yayi suna fuskantar juna. Kafin ya buɗe jajayen idanuwansa yana bin fuskarta zuwa wuyanta da kallo, yana jin kamar ya haɗiye ta. Dan ko abin da yake ji a kanta zai bar shi ya huta haka nan. Ita ma shi take wa wani irin kallo a cikin maitar tsananin sha'awarsa, domin babban darasin kawai take buƙatar ta ga sun je. Boturan da ke gaban rigarta da ke jikinta marar nauyi ya kama tun daga sama yana ɓalle ta. Buttons ɗin na zubewa suna yi nasu wuri. Yana binta da wani kalan lafiyayyen shafa tun daga samanta har zuwa lafiyayyen cinyoyinta. Gagara haƙura da hakan ya yi, don haka a natse ya ƙasa da bakinsa yana fara lasarta. Wata rawa jikinta ya ɗauka, har ɗan da ke cikinta na wani irin katimbal ya juyi a cikin cikin nata. Saurin ɗauke bakinsa daga inda yake yayi, yana kawo kansa saitin fuskarta, yana sakar mata wata numfashinsa mai ɗumi, yana kife duka hannuwan a kanta. Cikin ƙauna da mayan son cikin na sake ratsa shi kamar zai masa illa. Gyara mata zamanta da kyau yayi tare da zira harshensa a hankali ya laso fatar wuyanta. Hannunsa na isa kan mararta da ya yi wa wata irin shafa da tafin hannunsa. Ta ja numfashi mai ƙarfin gaske tana zagayo wuyansa da hannunta ɗaya, ɗayan kuma tana ɗorawa akan nasa hannun kamar za ta zare. Sama ya sake yi da hannun yana ɗora bakinsa akan bakinta. Saukar ɗayan hannun a karo na biyu saman ƙirjinta ya saka duka su biyun numfashinsu kusan ɗaukewa a lokaci ɗaya. Yana sake matse ta da ƙarfi ya shigar jikinsa. Buɗe idanuwanta ta yi da ba sa ganin komai da komai bayan shi kaɗai ɗinsa, da zuciyarta ke waso ɗaya babu wani bayansa. Ta zagayo sa da hannuwanta tana sauke masa numfashinta kawai. Numfashin da take sakar masa ne ɗuminsu na ratsa shi, suna sake tada zaman lafiyarsa tsaye. Bakinsa ya zame yana tura kansa cikin ƙirjinta, ya musu wani kalan lasan da sai da ta kusan sume masa. Jikinta na rawa ta saka hannuwanta a hankali gaban tsadaddiyar rigar da ke jikinsa long sleeve, ta buɗe ta ga baki ɗaya. Lokaci ɗaya boturar rigar suka zube ƙasa kamar dai yanda ya mata. Kansa ya ɗago yana mata wani mayan kallon da ke bayyanar da makurar da ake ciki. Wurgi ta yi da rigar jikinsa, shi kuma ya saka hannu ya manno ta ƙirjinsa da nasa suka haɗu. Ya lumshe ido yana jan wani fitinanniyar numfashi mai ƙarfin gaske kafin ya buɗe su a kanta. Miƙewa da ita ya yi a jikinsa, ƙafafunta na zagaye da shi, ya nufi bedroom ɗinsu da ita. Yana zuƙo duk wani saliva da ke cikin bakinta. A kan lafiyayyen gadonsa ya jefa ta a hankali, yana zare sauran short ɗin da ke jikinta tare da nashi. Yana binta da wani mayan kallon da ke sake juyar da kansa da kanta. Bakinsa ya ɗora a kan mararta, ya sakar mata wani irin zazzafan kiss, tare da saka harshensa ya lashe cibiyarta da cikinta tsoho. Tana ƙanƙame filon da ke kusa da ita da ƙarfi, tana jin yadda take neman rasa numfashinta. Asalin lafiyayyar fatarta mai laushi da tsafta ya saka harshensa yana lasar mararta zuwa cibiyarta zuwa tsakiyar ƙirjinta, inda da harshensa da numfashinsa a tare suke sauka. Wani kalan numfashin ceton rai ta sake sanda ta ji yana ɗago ta baki ɗayanta. Ya daidaita jikinsa a nata a natse, yana kuma bin jikinta da wani irin shegen shafar da ke kashe ta su kuma rayo da ita. Tana ji yana sake raba ta da numfashinta ta hanyar uban abin da yake mata mai gigita kai da kwanyar kai. Cikin wani mayan missing nata da yayi yake having sex da ita, wanda tun tana iya ɗauka har yanayi na cikin da ke jikinta ta ji yanayinsa na fara fin ƙarfinta. Hakan da yayi ne ya sanya shi sake juya ta saman bed ɗin, ta kifu da gadon baya, ya kwanta bayanta, hannunsa ɗaya zagaye da ƙugunta, ɗayan kuma na saman ƙirjinta. Yanda yake tsotsonta yana mata zafafan romance ma kaɗai tashin hankali ne hakan a gare ta. Babu shiri jin tana neman rasa ranta ya sa ta wani kalan ƙanƙame shi, hawaye na wanke fuskarta, ta haɗe nata fuskar da nashi. Yawu da majinar da ta tara na cakuɗewa da fuskarta. Idanunsa ya buɗe da ƙyar yana kallon su ta cikin ɗan hasken dim light ɗin da ya ɗan haske room ɗin.
Tun daga haɓarta ya fara bi yana lashe majina da hawayen da take yi, yana shanye abinsa. Cikin mayan abin da ke sake jansa gare ta, juyar da ita ya sake yi, numfashi mai sauti na ƙwace masa. Idanuwansa na lumshewar samun relief da saukar abin da yake jin ya masa nauyi sosai a mararsa. Jikinsa da ke rawa sosai ya sake shigar da ita, yanayinsa na sake sauka, wanda ya sanya shi rintse idanuwansa da ƙarfi, yana jin wani irin mayan so da ƙaunarta kamar za su fasa zuciyarsa su fito, wanda yake jin ba zai iya rayuwa ba tare da Jannat ɗinsa ba. Lumshe idanuwansa ya yi da suka yi jazir, ruwa masu tsananin ɗumin da ke cikinsu suka gangaro suna sauka a kan bayan wuyanta, tare da gangarowa a hankali suna sauka a nata cikin idon, wanda ya sa ta buɗe natan da ke rufe jin saukar wani abu mai ɗumi cikin nata, wanda tana buɗewa nasan suka kwaranya zuwa cikin nata, can kwarmin idon. A hankali ita ma nata idanuwan suka ciko da hawayen abin da ta gani daga gare sa. Sake shigewa jikinsa ta yi da kyau tana manne fuskar, hawayen na haɗewa wuri guda. Ta gefe da gefen idonsu na kowannensu na shigewa cikin na kowannensu, jikinsu na sake yin relax a hankali a hankali. Kafin a hankali ta sake rungume sa ga baki ɗayansa a jikinta, tana sanya tafukan hannuwanta biyu tana zagaye shi da kyau, kafin ta kalle sa cike da yanayin da ke sake kassara ta ita da shi. Ta furta, "Thanks, and I will always love you, my papa." Wani bahagon shegen numfashi ya kawo yana tura hannunsa cikin gashin kanta tare da sake shafar lallausar gefen wuyanta. Ya hura mata iska yana kai hannunsa tsakiyar kwarmin gadon bayanta, ya shiga shafa mata a hankali domin samun numfashinta ya daidaitu da kyau. Rintse idanuwanta ta yi tana ƙoƙarin zamewa, ya riƙe ta tare da hana ta zamewar. Yana kallon cikin tsakiyar idanuwanta, yana saka bakinsa akan nata, yana shigar da harshensa ciki. Ƙanƙame sa sosai ta yi, fatarta da ke bawa tasa nutsuwa ya sake janyowa cikin jikinsa, suna sake cakuɗewa wuri guda, ƙamshinsu na sake bugar da kowannensu. Abin rufa mai ɗan taushin gaske ya ja yana rufe su tana jikinsa. Saukar fitar numfashinsu kawai kake ji, haka har bacci ya zo ya yi awon gaba da su. Shi ne ya fara farkawa lokacin ƙarfe 4 saura. A natse ya tashi da ita a jikinsa ko nauyinta bai ji, ya nufi toilet da ita. Suna shiga toilet ɗin ya zare musu kayan jikinsu, yana bin naked fatar jikinta da wani shegen kallo. Ƙamshinta na neman tada zaman lafiyarsa. A kan soft fatar jikinsa ya kifa hannunsa ɗaya kan breast nata da ke mugun tsole masa ido. Da sauri ta janye jikinta a nashi tana narke mai fuska. Shi ma narke fuskar ya yi tare da karyar da wuyansa gefe. Yana cewa, "Please, kaɗan kawai zan yi, kin ji babyn papanta ɗan mitsil?" Ya yi maganar da ɗora harshensa kan nipples nata. Tana jin hakan ta sake kallonsa, tana sake narkewa a jikinsa. Da sauri ta sake wata ajiyar zuciya jin ya sakar musu ruwa mai ɗumi. A hankali ya yi ƙasa da hannunsa yana murza pant nata, yana zame shi a jikinta. Kallon lafiyayyar fatar ta yayi wanda ruwa ke zuba a jikinta, suna gangara mata da sauri saboda tsantsin fatar jikinta. Jikinsa da babu kaya ya janyo ta, idanuwansa na sauka akan lips da kuma ƙirjinta. Kafin ya ɗago yana kallon fuskarta da ruwa ke sauka a kai a hankali. Idanuwanta har na ɗan rufewa saboda ɗumin ruwan. Wani shafa ya ma wuyanta zuwa ƙirjinta, kafin ya kai hannunsa bayanta a hankali ya matso ta jikinsa, yana bin duk ilahirin jikinta da wani kalan natsatsen mayan kallo. Irin kallon da yake binta da shi haɗi da dafe ta da jikin glass na bathtub ɗin ne ya sa ta shigewa jikinsa a hankali ta manne da shi, don ya daina ganin abin da yake son hargitsa masa tunani. Saboda ji take kamar ba za ta sake ɗaukarsa ba. Haɗuwar ƙirjinsu ga kuma ruwan ɗumin da ke sauka a kansu ɗin ne ya saka shi sakin wani numfashin da ya sa toilet ɗin amsawa ga baki ɗaya. Idanuwansa na ƙara sarkicewa take. Fuskar ta ya ɗago ya kalle ta da kyau, tare da matse fuskar ta cikin tafin hannuwansa. Yana mai furta, "Zaki bani dama ɗaya tak, zan killace ki a nan tsawon rayuwata." Ya yi maganar yana mata nuni da tsakiyar ƙirjinsa. Wani irin sake shigewa jikinsa ta yi tana saƙalo wuyarsa, har tsinin hancinansu na gogar na juna. Ta furta, "Har gaban abadan kai ɗaya ne mai wannan damar, cakuletin bebin sa." Ta yi maganar tana haɗe bakinsu wuri guda, tana ba shi damar duk abin da yake son yi to ya yi da ita. Saurin riƙe numfashinsa da ke neman barin gangar jikinsa ya yi, hakan ya sa shi dawo da kansa, yana sake haɗe fuskarsu wuri guda. Ruwan na ci gaba da zubar musu a jiki. Sake ƙanƙame sa ta yi sakamakon wata shafar da yawa mararta. Bakinsa ya ɗora a nata ya kamo harshenta da nasa, ya janyo cikin bakinsa ya tsotsa a hankali. Yana bin jikinta da wasu zafafan abubuwan da suka saka ta ci gaba da sauke nishi masu ƙarfi jikinta na sakewa. Kissing ɗin da yake mata ne ya sa ta fara rasa kanta, musamman ruwan da ke dukar musu jiki a hankali yana ƙara ma lamarin ɗaukar ɗumi. Tun lamarin na biyuwa a hankali har komai ya fara girmama. Ya ɗago ta bakinsa na cikin nata ya daidaita jikinsa da nata, Yana ƙara sabinta da wasu shegun abubuwan da kanta ke neman kasa ɗauka. Haka ya dinga ratsa cikin jikinta daga yadda suke tsayen. Sun jima sosai kafin ya soma dawowa nutsuwarsa. Yana janyo ta jikinsa yana lumshe ido. Da jin sukuni da nutsuwarsa na sake dawowa daidai. Ita kanta wani irin kasala da mutuwar jiki ne suka dabaibaye ta. Hakan ya sa ta lafewa a jikinsa tana yin shiru na tsawon wasu mintuna. Allah sarki Sheikh Jurej, a karo na biyu yau ma bai samu sallar asubahi ba, don haka ya sa a barsa a gaba ya ja su suka yi a gida. Daga nan karatu suka taɓa kafin bacci ya rinjayi idanunta. Don haka shi ma ya miƙe suna komawa baccin a tare, yana zagaye ta da duk hannuwansa. 11 saura suka fito abinsu, snacks kawai suka ci, ba su yi girki ba kasancewar zai kai ta awo ne da kansa. Sai da suka fara biyawa ɓangaren iyayensu, kafin su musu sallama suna fitowa hannunsu riƙe da juna. Shi ne ya buɗe mata motar ɗin yana zagayawa ɗayan ɓangaren. Ya buɗe shi ma ya shiga ya tada suka bar gidan, yana kallon duk yadda jikinta ya yi laushi. Ko da doctor ɗin ta duba ta, yawo ya ɗanyi da ita sosai don jikin nata ya sake. A hanyarsu na komawa ne suka tadda wani tarin cicirin don mutane, wanda sai da ya kamar ya wuce, amma yana dawowa da baya don ganin kowane mummunan abun ne ya faru. Mammace suka gani, wata mota ta yi daga-daga da kafafunta, kowa kuma ya ƙi taɓa ta bare nufar inda take. Wani kalan saurin rintse idanunta Mishan ta yi, domin ma ita sai duniyar ta sake bata tsoro sosai a dai wannan hali da muke ciki. Ka yi aikin alkhairin ma da ya ka ƙare. Cikin ƙanƙanin lokaci emergency ɗin da Sheikh ya kira sai ga su har sun ƙaraso. Ɗaukar ta suka yi kai tsaye suna yin hospital da ita, yana bin bayansu. Duk wasu cuku-cuku shi ne ya yi. Ya cike komai yana musu sallama ya tafi sai zuwa safe. Mo Amin ya kira a natse ya faɗa masa komai da ke yanzu kam ya nutsu ya fuskanci rayuwa, shi ne ya je har asibitin ya gano ta. Wanda take ta kuka tana ba shi labarin irin izayar da mutanen ƙauyen ke nuna mata. Daga nan ta nema da ya sake jaddada mata neman yafiya ga Jurej da Misha har da masu Anne da ma. Ana haka sai ga duka ahalin Jedans ɗin sun cika ɗakin. Nan ta yi ta kukan ladamar da ta yi. Allah sarki, har da kukanta kuwa lokacin da ta ji cewar ai Baffi da Ama Allah ya musu rasuwa. Sun ɗan jima kafin su tafi. Wannan karon babu Misha domin jikinta ya ɗan sake juya mata. Day and night, wai aka ce kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, wanda mu kuma muke ma hakan lakabi da asarar mai rai. Allah ya sake saukar Misha lafiya. A wannan karon kan baby girl ta haifa mai irin ta sak da papanta. Yarinyar ta ci sunan Aisha, ya ce matar manzon Allah ya mata kwara, don haka suke kiranta da Muminat. Ranar suna kam a wannan karon an yi shagali, su mai girma Sheikh Jurej Tabit Jedans har da su walima tasu ta iyaka abokansu, ciki kuwa har da su Aliyo na littafin Ƙauna Biyu, Malik Taufik na littafin Karen Bana, Jalal Arif na cikin littafin Jalal Arif, sai mai gayya mai aikin wato Abdulmalik Hassan Alhassan Kuwait, wato AK namu kenan na cikin littafin Mikiya. Manyan matan abokai su ma sun zo taron sunan, inda Mira ɗin AK ke tsokanar Misha, wai ɗan kwaliya ja hula, wai tunda har yanzu ba abin da take yi ta fasa ba, kamar irin su kunyata gaban manyan mutane. Ita dai hararar ta Misha ta yi, domin ta ce ai duk sun fita iya iskanci, kawai dai ƙaurin da sunanta ya riga da ya yi ne shi ya sa. Cikin iko na Ubangiji ita ma yarinyar har ta fara wayo abinta, su Misha an koma bakin aiki. Damon Misha Samir Jedans tana sanye cikin wasu shegun fitinannun su jincun mai ruwan zaiba, tare da miniskirt ɗin da ko cinyoyi bata gama rufe mata ba. Gaba ɗaya ta cika iyaka ɓangaren su da waƙar Bad Boy. Tana wani irin rawar da kai baka isa rantsewar cewar ba ita ce Jacqueline Fernandez ɗin da aka yi waƙar da ita ba. Duk wani lankwasa da bokarar da ake a cikin rawar ta gama haddace komi abinta. Murna take cewar Ubangiji Allah ya taimake ta dai ta yi yaye babu ciki jikinta. Tunda motarsa ta sanyo kai yake jin kamar tashin kiɗa. Bai gaskata hakan ba har sai da ya sanyo kansa zuwa falonsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata haɗi da dafe kansa. Yana jin ma ya zai yi shi kuwa da wannan yarinya. Don haka ya shiga a mugun fusace da niyyar yau dai insha Allah tarkonta ba zai kama shi ba, sai ya ci ƙaniyarta. Don haka a mugun fusace ya banka ƙofar bedroom nashi. Dama tsabar ta raina masa hankali, duk gidan ta rasa inda za ta yi raye-raye da kiɗe-kiɗenta sai a nasa sashin. Muryarsa a mugun faɗace ya furta, "Don't let me to come down, Misha J Dance, you will be in trouble." Cak maganar ya makale masa, ganin mugun ganin da idanuwansa suka masa kai tsaye. Ita kuwa da dama ta san muguntar da ta haɗa masa, ta yi wurin nashi tana wani miƙa hannunta ɗaya kamar irin tana kiran nan nasa. Daidai wurin da aka sako sautin macen, rairawa take yi har wani ɗan ɗillo harshenta waje take yi. Ai sai ga shak ɗinmu, Allah sarki mai hukunci, Jikinsa ya kama rawa duk da cewar yadda ya so matsewa. Kai tsaye ta afka jikinsa tana wani kalan yin ƙasa da kanta. Ƙirjinta ya bankaro, hannunsa na sauka a wurin saboda zamewar da ya yi. Kina son ki kisa ne Mar'atu Sali har shek ɗinta? In my kid dolop? Ya yi maganar yana ɗago ta tare da mannota da jikinsa, yana sakin wata zazzafar ajiyar zuciya mai ƙarfi. Papa, ka zo ka taya ni murna, wannan lokaci na yaye Muminat lafiya baka min wani cikin ba, ta yi maganar tana masa gwalo. Wani kalan ƙanƙan da idanunsa ya suna shigewa ciki sosai, ya janyo ta ya haɗe bayanta da gabansa, hannunsa ɗaya zagaye da ƙirjinta. Cikin wani lalataccen sauti ya ciro fuskanta ta bayan da take, tare da furta, sai dai yarinya kin makaro, domin kuwa kwaikwayo na ba irin wanda suke tafiya a arha ba ne. Zafin kai gare su. A yanzu haka marar nan na ɗauke da cikin Jurej Tabit J Dance har ma tsawon watanni 4 cif cif. Ya yi maganar yana ɗora hannunsa saman cikin nata da ta ji kamar ma motsi ya mata wallahi, domin ita ba ta haɗa goye da jini. Don haka sai ganin cikinta bai yi girma ba ya sa take murnar bata da cikin. Don haka wani kalan ya matsa fuska ta yi tana kwacewa daga jikinsa da gudun da ya sanya shi take mata baya babu shiri, gudun kada ta ɓarar masa da cikinsa tun bai zo duniyar ba. Tsaye ya tadda ta, tsinken masu awon ciki riƙe a hannunta, hawaye bibbiyu na zubo mata. Wani malalacin murmushin gefen baki ya saki, yana mata nuni da hannunsa ɗaya alamar jarumi kenan. Ya sar da tsinken da ya gama nuna mata tabbacin cikin ta yi, tana nufosa da gudu, tana furta wallahi sai ta rama ita ma. Cikin nan za ta koyo yadda ake yi, yasin sai ta yi mai. Oh, papa, waye ya biyo ka haka? Ya tsinci muryar Janna, wacce ta shigo tsabar iyayi da neman rigima, ta rungumi Muminat tana ja mata ciki kan tiles, wai ta a dole ɗaukar ta ta yi, wanda iyaka ƙirjin ne kaɗai ta cicciɓa. Cak ya dakata daga gudun da yake tare da sakin numfashi, tare da nufar Janna ɗin. Yana furta, ni da amanku ne, wai ba ta son ta muku sabon bebi. A tare Janna da Arif da shigowarsu kenan suka furta ba ta son muku sabon bebi kamar Muminat wai. Duk yaran ne suka juya gare ta da haɗe hannu wuri guda alamar roƙo, har da Muminat da ita ma ta ga yadda suka yi ɗin. Ita ma tana haɗe nata suna mai furta, dan Allah amminmu, a ji tausayinmu a ba mu sabon bebin. Mishi da ta cika ne ta yi fam, ta yau kan yaran da gudu tana fashewa da kuka. Su kuwa suna kallar ta nufosu suka ranta a nakare, har da Muminat ɗin ma ba a bar ta a baya ba. Chuck Jiraj ya cira ta sama bakinsa saman nata, yana faɗin, maza zo mu je aljannar duniyar fafanta, ki amshi wani sabon babban darasin. Idanunta da suke cike da ƙwalla ta ɗago tana kallonsa, cike da mayan sonsa a gare ta. Ta furta, amma dai ba wani cikin zaka sake min ba ko? Hannunsa ya kai saman ƙirjinta, yana zuba mata fitinannun idanunsa, tare kuma da janye su lu a can ƙasan makoshinsa ya furta, in dai wannan ne yanzu ma kika soma amsa. Wani kalar narke masa tare da lafewa a jikinsa ta yi, tana ƙyaƙƙyafta idanu, tana son birni tana son ƙauye. Sai kawai ta furta, mu je kawai cakuletin bebin sa shagali. To masha Allah, alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah. Jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Ta Daban Book 2. Ina fata wannan littafi ya nishaɗantar da ku, ya kuma ilimantar da ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku. Da wannan nake cewa mu haɗe da ku a wani sabon littafin na gaba domin ci gaba da morewa. Ina matuƙar godiya da irin goyon bayan da kuke bani. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.